Abin da muka fi buƙata mu a yanzu shine al-ilmun nafi, ilimi mai amfani. Shi kuma ilimi mai amfani, laysa al-ilmu bi kasratir riwaya. Shi ilimi ba wai tara riwaya ba ne, a ce ka haddace hadisi kaza, kayi kaza, kayi kaza, a ce kana da yawan littattafai, littattafan ka sun fi unguwan nan girma, ba shine ilimi ba. Ilimi
TV hasken shirya salafiya mafita ga ɗan Adam. SITV hasken shirya salafiya mafita ga ɗan Adam.
Wannan matsala ita ce matsalar da muke fama da ita a wannan zamani. Da yawa daga cikin mutane suna da ilimi, amma babu aiki da ilimi. Aiki da ilimi ya yi ƙaranci. Yasa za ga mu yanzu galibin muna da ilmin lisani, ilimin baki. Kowa da ka taɓa shi da Shekul Islam ne a unguwarsu, Shekul Islam ne a layinsu, Bin Bas ɗin unguwarsu ne, shine Ibnu Taimiyan garinsu. To amma me? Amma ka samu babu aiki. Yanzu idan kalli shekaru 40 baya, ka nemi dattijai, za ga cewa iyayenmu na baya ba haka suke ba. Za ga wataƙila ilimin su kaɗan ne, amma kuma irin siffantuwarsu da siffofi na ilimi da kyawawan ɗabi'u ba irin na yanzu ba ne. Mana haka ne ko? Ku ne dattijai. To kaga wannan shine. To za ga cewa ba ma wai su kai shekaru masu yawa ba, ko shekaru 20, 30 bayan ka kalla, za ga me? Za ga cewa ilimin bai yawaita haka ba, bai kai na yanzu ba, amma kuma ƙarancin aiki da ilimi yanzu kuma ya fi yawa. Za a gan shi hafizi ne, limamin juma'a ne, ya haddace kaza, ya yi kaza, ya yi kaza. To amma gaba ɗaya abin da yake yi, ilimin ya yi nan, shi ya yi nan. Kullum kamar yadda muke cewa, yanzu a ajiye kowane littafi a zo a ɗauki iya Akhdari kawai. Ba wanda bai yadda da Akhdari ba, kowa yadda da shi, kuma kowa ya san Ahalari. To a ce a daina aiki da komai, a zo a riƙe Ahalari kawai, to sai kaga ana ta gwagwagwa da mutane, za a ce kun cika matsawa, kun cika takurawa. Amma fa malami Ahalari ne ya faɗa, ko ba haka ma? Malami Ahalari ya ce wal i'tidalu wa tuma'ninatu, haka ne a sallah, rukunai ne na sallah, a nutsu, a daidaitu, a yi kaza, a yi kaza, wa tatwil fi subhi, haka ne ko? Wa tawassut fil maghribi, duk an haddace wannan karatuttuka. To amma yanzu kuma inda wani zai zo ya ce to shi yanzu a dawo a yi aiki da karatun da ke cikin Ahalarin nan, a aje komai. Malami Ahalari ya ce wala yahillu lahu an yaf'ala fi'lan hatta ya'lama hukum Allah fihi. Kar ya aikata wani aiki sai ya san hukuncin Allah. A fara check and balance. Kai yanzu da kai aure, ka san hukuncin Allah kan aure? To ya fara dariya. Kai da kake kasuwa yanzu, ka san hukuncin Allah kan kasuwa? Kai da kake noma ba? Kai da ka fara neman aure ba? Kai da ka shiga jami'a ba, ka san hukuncin Allah? To ai ko malam Allah ya ce wala yahillu lahu an yaf'ala fi'lan, bai halatta ba ga duk wani baligi ya aikata wani aiki. Ku kalla, sai ce fi'lan. Duk wanda ya san Arabiya ya san annakira fi siyaqin nafai tufidul umum. Wannan nakira ne, fi'lan ya shafi kowane irin aiki. Nawa ne in zaki aurar da aiki kina bincika ki ji hukuncin Allah akai? To amma kaga me? Kowa ya karanta, amma aiki ya kiwa. To kaga wayannan abubuwa ne wanda suke wannan ƙanana ne ma wanda misali, to in ka ɗauko Ahalari yanzu kace aka ɗora shi a rayuwar mu, iya shi kaɗai ba, kar ka ƙara da wani littafi ko magana an yi saɓani ko wai, kawai iya shi kaɗai a ɗauka ko Ƙur'ani ne ko abu komai nashi, to lai su kaga rayuwar mutane ta canja. Domin za a daina zaman majalisa, ko za a daina abota da fasiki, za a daina kallon matar da bata kamata ba, za a yi in ana sallah za a yi anisi, idan komai na za ga me zai gyaru. To amma yanzu sai ga me? Ga Ahlarin an haddace shi, matsayin Islami kowa ka je na rera ba shi, kowa yana rera shi. To amma sai ga me? Ba aiki. To lalle wannan matsala ce wacce duk wani mai ilimi ya sani ilimin na fa hujja ne a kansa, kuma ƙarin narkon azaba ne ko babban.